Suna ba. Bayan ko annabin Allah wani bai iya ba shi girma ba. Bayan ko annabin Allah wani bai bautarsa daidai ba. Bayan ko annabin Allah wani bai daidaita bayi ba. Bayan ko annabin Allah wani bai sufa da suna ba. Bayan ko annabin Allah wani bai taɓa ba da gata ba. Bayan ko annabin Allah kowa bai zo da komai ba. Bayan ko annabin Allah kowa bai riski farko ba. Bayan ko annabin Allah wani bai taɓa canza komai ba. Bai san Allah da bayi ba, bai sa ya duhu da haske ba, bai kai kujera da nisa ba, ba marwayi hakiki ba, bai keta sama'u ya je ba, bai san haƙul yaƙini ba, bai sauke wata da rana ba, wanda bai taɓa raya komai ba, ba ba shi isa gaba ɗaya ba, kuma bai zo tun a farko ba, bai iya ɗaukar tajallai ba, bai iya magance komai ba, bai ɗau nauyin halittu ba, bai zama rahama ga bayi ba, bai san ƙarshe da farko ba, baya kwani da shi ba, wani bai zance da kura ba, kuma bai magana da gawa ba, bai wa dutse kwatance ba, wani ɗa bai aiki jaki ba, bai sa Jibrilu jewa ba, ba zai iya irga haske ba, bai san adadin rawa ba, bai sa iska kaɗawa ba, haka bai kyauta da gamshi ba. Wannan matsayin na annabi ne ba su tara isa da kowa ba. Dukan matsayi na annabi ne ba su tara isa ga kowa ba. Dukan matsayi na annabi ne ba su tara isa da kowa ba. Da bani ta goma shan kudura na ganin girmansa sarki na, daga arshe ake na yi ta zuba ko ba komai a bakina. Ya Allah, kai ta man kashafi.
Shi girma ba, haka ne dukkan wani Allah bai san Mahamudu cif cif ba. Ya ɗau sirrin tajallin zati ba wai sai abuya ba, masanuni matattarar iko nan ma ban ware komai ba. Masu tara isa da kowa. Shi ya fi kowa sanin Allah, dukkan buyansa ya risko, ya san shi a babu har da akwai kowane haskensa ya ɗauko.
Sha ba.